Bismillahirrahmanirrahim. Babbar sakayya. Babi na 17. Kar ku manta da like, comments and gode. Haba, wannan ai hauka ne. Ta dalilinki gashi nan an tafi asibiti da shi. Ba a san yana raye ko ya mutu ba. Na shiga uku, Umma. Nafisa ta ɗora hannu aka tana kuka. Umma, dan Allah ki zo mu je asibitin. Wallahi ina son shi. Kawai so nake ya fahimci ni ba banza ba ce da zai mare ni ya zauna lafiya. Ƙwarai kuwa kin kyauta. To ki sa a ranki zan nema masa wata yarinya wadda ta fi ki komai. Kin rasa shi har abada. Umma, me kike cewa? Ni fa ƴarki ce, jininki. Ke kika haife ni, kin fi kowa sanin ciwo na. Owo miki kya ji da shi. Umma ta fita a fusace. Nafisa kuwa bajewa ta yi a gurin, ta shiga kurma ihu. Sai Amra suna faman rarrashi. Dan Allah mene laifina? Dan na rama abin da ya min. Allah ina son yaya General. Ku taimake ni, ku ba Umma na haƙuri. Shikenan Nafisa, insha Allah za mu yi haka. Tunda aka ƙarasa asibitin aka shiga da Mus'ab. Dadi da Abba suka yanke hukunci game da kiran Mejo da Abdul. Suka faɗa musu magana, duk da ban san abin da suka ce musu ba. Amma dai na san babbar magana ce. Fita suka yi daga asibitin inda suka wuce gurin mai sifi ya buga musu kati, ba tare da na fahimci wani irin kati ba ne. Take suka shiga aika da mutane, har ma da talakawan unguwa da kuma waɗanda ba sa kusa, su ma duk sai da aka tura musu ta waya. Kankace me gari ya ɗauka gobe ɗaurin auren gwarazan yaran Alhaji Abdulhamid da na Alhaji Abdulwadin. Wannan abin da ya faru ya tada hankalin mutane da dama, kowa da abin da yake cewa akan auren. Ni kaina sai da na ce wannan wani irin aure ne haka. Nafisa da su Amra ne suka iso asibitin, kai tsaye ɗakin da aka kwantar da Mus'ab suka shiga, ɗauke da sallama a bakinsu. General yana jin muryar ta yi saurin ɗagowa, yana kallon ta cike da tsananin so da ƙaunarta. Ita ma kallonsa take tana ɗan sakar masa murmushi, sai kuma ta ƙarasa inda yake. Ta ce, yaya jikin naka? Da sauƙi, ya faɗa a taƙaice. Yaya, na ga kana haɗe min rai. Har yanzu haushi na kake ji? Akan me zan ji haushin ki, um? Yaya, menene kuma? Dan Allah ka ce kana so na. Gaba ɗaya mutanen gurin zaro ido suka yi. Su kwa momi kunya ce ta kama su. Dan haka ɗaya bayan ɗaya suka dinga ficewa. Sai da ya koma daga General sai Nafisa a cikin ɗakin. Amsa ya bata ya ce, uhum. So na nawa kuma? Ai ni a kullum sai na ji zuciyata tana kiran sunanki, tare da furta miki kalamai irin na soyayya. Allah yaya, na gode sosai. Dan Allah yaya ka yi haƙuri. Dan Allah yaya ka yi haƙuri. Na ɗauka cewa ba suna kake ba. Kawai fuskar ita ce wadda kake so. Shi yasa na maka haka. Amma ni ma ai ina son ka. Dan Allah ka dakatar da su Umma. Kada a aura maka wata. Wallahi ina son ka nima. Wani sanyi da daɗi ne ya ziyarci zuciyar General. Cikin farin ciki da murmushin da tun da yake a rayuwarsa bai san ya iya shi ba, ya ce, da gaske Nafisa kina so na? Ɗaga masa kai ta ce, da gaske yayi, ina son ka. Hamdala ya yi wa Ubangiji gagara badau, wanda ya nuna masa wannan rana mai cike da tarin ni'ima a gare shi. Nan dai suka ci gaba da soyayyarsu cikin farin ciki. Washe gari da misalin ƙarfe 11 na rana, aka shaida ɗaurin auren gwarazan yaran nasu a masallacin Juma'a da ke unguwar Benu. Masha Allah, inda aka ɗaura aurensu kamar haka. General Mus'ab Abdulwadud da Nafisat Abdulhamid Mai Nasara. Major Abdullah Abdulhamid Mai Nasara da Musina Abbas Nini. Abdulhamid Abdulwadud Abdul da Khadija Abbas wato Amra akan sadaki ₦500,000 biyar. Lakadan ba a jaran ba. To masha Allah, gida ya cika tab da mutane. Kowa ka gani farin ciki yake. Musamman ma Mus'ab da Mejo sai faman washe baki suke. Haka aka yi taro aka gama kowa ya watse, inda Abba ya shirya musu dinner a wani katafaren event wanda aka yi bikin 'ya'yan gwamna da 'ya'yan sarakai. Masha Allah, amare da angwaye kowa ya sha kyau, wuri kuma ya ɗau kyau da ƙyalli na amare. An ci gayu sun yi kyau sosai. A nan dai aka ci aka sha aka kammala taro. Tun bayan 4 weeks an gama yi wa amare gyaran jiki da na gashi. Aka kai kowacce aka ba mijinta izinin zuwa ya ɗauke ta. Ai kuwa ranar ku zo ku ga kuka a gurin su Amra da Nafisa na tafiya su bar iyayensu. Duk da ban san me yasa su kukan ba, amma na san ba zai wuce haka ba.
A nan dai aka tara su aka yi musu nasiha sosai. Sannan su masu General su Abba ne suka musu nasiha. Daga nan kuma suka ɗebi amaransu zuwa gidan da su Abba suka gina musu domin wannan rana. Bayan sun isa ne na ƙarewa gidan kallo. Babba ne mai ɗaukar mutane da yawa. Gidan yana ɗauke da fat biyar. Sannan kowanne a cikin wannan fat ɗin ba baya ba wajen haɗuwa da gayu. Inda kowa ta zaɓa ya shiga da matarsa. Inda kowa ya zaɓa ya shiga da matarsa. Yayin da kuma amaren suka ƙarasa cikin bedroom ɗin. Suka zauna suna jiran tsammani. Tunda su General bayan sun ajiye su fita suka ƙara yi. Nan da minti 30 sai ga sun shigo. Don haka kowace amarya a cikinsu ta mai da mayafinta ta zauna a tsakiyar gadon. Musab da ya shigo da sallama ya ƙarasa gurin Nafisa. Cikin tsoro da firgici ta amsa murya na rawa. Domin ta tsorata da wannan ranar da kowace mace muddin za ta yi aure sai ta ji tsoron wannan rana. Kallonta ya ce, "Habibti, na same ki lafiya? Da fatan ban daɗe ba ko?" Kai kawai ta ɗaga masa. Shi kuwa sake cewa ya, "To ki buɗe min fuskan mana, ko rowa ake min?" Shiru ta ɗanyi, can kuma ta buɗe mayafin tare da sakar masa murmushi. "Wow my dear, kin yi kyau da sosai. To ga abinci ki ci. Sannan ga kaza." "Kaza fa ka ci?" Ta zaro ido. "Eh, kaza ko laifi ne idan an ci ta?" Shiru ta yi tana tuno da ƙawarta Fatima da take cewa, "Wallahi ko kin ci kaza ko biki ci ba yarinya sai ya karɓi budurcinki, gwara ma ki zage ki ci." Ai ko Nafisa ta ɗauki kazan nan ta shiga ci har da tauna ƙashi. Sannan ta ce, "Yayi, na ƙoshi." Dariya ɗayan ya ce, "To mu je mu yi alwala, mu yi sallah, mu nuna godiyarmu wurin Ubangiji ko?" Tom ta ce tare da saukowa daga kan gado. Ta bi bayansa. To ma ɓangaren su Nini kuwa, bayan Mejo Abdallah ya shiga ɗakin, ta ƙarasa inda take, ya yi shiru yana kallon ta. Hannu ya saka ya ɗaga gyalen ya ce, "To uwar masu kunya, yau ɗin ma sai an yi kunya? Wato ranar shine na ce ki faɗa min sunan da zaki na ce min, kika ƙi. To yau ko sai kin faɗa min." Baki ta turo ta ce, "Allah yayi, ni ban san me zan ce ba." "Tab, wato ma yayin kika sake cewa, wai ni ba mijinki ba ne? In maza gashi ki ci wannan tukunna. Sai mu tashi mu miƙa godiyarmu da Ubangiji." Kamar yadda kowane ɓangare daga cikinsu ya kasance haka, haka shi ma a ɓangaren Amra da Abdul ya kasance. Kowanne cikin farin ciki da annashuwa. Amma fa ranar sai da kowacce a cikinsu jikinta ya gaya mata. Kamar yadda kowace mace take kasancewa a wannan rana, ma'ana daren farko. Washe gari da safe dukkansu aka kawo musu tsofaffi guda uku masu kula da su da kuma gyaran cikin gidan. Rayuwa a gidan nasu cikin farin ciki. Babu kyara bare musgunawa. Har kowacce daga cikinsu ta samu juna biyu kuma ya fito sosai, cikin ya musu kyau. Yau ranar Litinin inda suka shirya za su je siyayya, a hanyar su ta dawowa ne bayan sun je aka tsayar da su a danja, da haka suka fito domin ba almajirai sadaka. Nan take Amra da Nini suka ga abin da ya tsorata su har ya sa zuciyarsu ta yi rauni suka saka kuka. Badda ce a zaune cikin almajirai, duk kuraje sun fito mata. Ga wani tulelen ciki a gaba, haihuwa ko yau ko gobe. Jiki a sanye suka tsuguna suna cewa, "Badde ke ce, me ya faru da rayuwarki haka? Lafiya kuwa?" Kuka Badde ta sake game da cewa, "Na roƙe ku yafe min dan Allah, ku taimake ni. Na yi da na sanin kasancewa ta ya a gurin Abu. Dan Allah kada ku tafi ku bar ni a gurin nan." Kuka su ma suka saki suna rarrashinta. Sannan suka ɗago ta suka sa ta a mota. Kai tsaye gidansu suka nufa Adamawa, ma'ana gidan da Shafi'u take zaune a yanzu da shi da matarsa Fatima. Bayan sun isa ne suka yi wa Shafi'u bayanin abin da ya same ta. Ya yi kuka sosai sannan ya ce,
"Na daɗe ina neman ta amma ban same ta ba. Ki yi haƙuri kin ji ƙanwata?" Nan kawai Fatima ita "Ki yi haƙuri kin ji ƙanwata? Don Allah ki dinga kula min da ita a yanzu idan ita kaɗai ce wacce ta rage min." Hannu bibbiyu Fatima ta amshi Badde tare da yi masa alƙawarin za ta kula da rayuwar Badde. Haka su Janaral suka fito daga gidan bayan sun musu goma ta arziki. Sannan suka koma gida cike da farin ciki. Kwance tashi a gurin Allah ba wuya yau ranar Juma'a. Gabaki ɗaya ilahirin gidan su Janaral har ma da Nini da Amra da Nafisa duk suna asibiti. An kwantar da su, haihuwa ta zo gadan-gadan. Ku zo ku ga tashin hankali a gurin su Mejo. Idanunsu duk ya kaɗa ya yi jawur. Bayan awa 3 doctor ya fito tare da yi musu albishir da samun yara kyawawa. "Congratulations." Ta kalli General, ya kalli General, "Ka sami yara uku." Zaro ido ya ce, "Uku da gaske doctor? To ina maka wasa ne? Yara uku, namiji ɗaya mace biyu.
Hamdala General ya har da yin sujjada. Haka ma Mejo matarsa ne ita ma kamar haɗin baki ta sami yara uku. Sai Amra yara biyu. Masha Allah, ku zo ku ga murna a gurin ahalin mai nasara. Kwanansu 3 a asibitin aka sallame su ga baki ɗaya. Suka rankaya zuwa gidan su General domin a can za a yi shagalin suna. Bayan sati ɗaya ya kama ranar suna. Duk mutane an hallara, kowa ka gani cikin farin ciki. Haka ma su Shafi'u sun zo, har da Baddi, wadda ta yi kyau sosai kamar ba ita ba. Bayan an sauko daga sallar asuba, aka raɗa yara suna kamar haka. Yaran Mejo Abdallah maza biyu, mace ɗaya. Na haka suka ci suna kamar haka. Abdulhamid sunan Dadi, Abdulwadin sunan Abba, sai kuma macen ta ci sunan Zainab, sunan mahaifiyar su Nini, masha Allah. Sai yaran Janaral su ma haka aka musu suna. Ɗaya ta ci sunan Nabiha, ɗaya kuma Mufida, sai namijin kuma ya ci sunan marigayi Muhsin. Yaran Abdul kuma namiji da macen ta ci sunan Ummi, ƙanwar su Nini, wadda ta mutu a jejin Falgore. Sai kuma namijin aka saka sunan mahaifin su Nini, wato Abbas. Masha Allah, ku zo ku ga farin ciki a gurin mutanen gidan. An ci an sha an yi wadaƙa da dukiya. To haka rayuwarsu ta ci gaba da kasancewa cikin nutsuwa da farin ciki da kulawar juna. Yaran su ma haka yadda suka taso cikin kulawa da su da ƙauna. Masha Allah, komai a rayuwarsu yayi daidai, shekaru sun daɗa ƙaruwa. Shekaru sun daɗa ƙaruwa. Girma ya zo wa su Nini, abubuwa duk sun yi gaba. An zama hajiyoyi domin gaba ɗayansu sun shirya tsaf za su tafi Saudiyya domin su sauke farali. To alhamdulillah, duka duka anan muka kawo ƙarshen wannan littafin. Kuskuren da yake ciki Allah.